To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Ce gaba da karatun littafin Allah Alƙur'ani mai tsarki da kuma fahimtar ma'anoninsa daidai gwargwado. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab, ko? Za mu tashi aya ta 6 da izinin Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ya mana gamdakatar wajen fahimtar ma'anonin ayoyin da za mu karanta daidai. Allah ta'ala ya ce, wa iza akazna minan nabiyyi na mithaqahum. Tunawa al'umma ya manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da muka riƙe alƙawari daga annabawa, muka yi alƙawari da su, wa minka, da kai ya manzo sallallahu alaihi wa sallama, kai ma mun yi alƙawari da kai, wa min Nuhin, mun yi alƙawari da annabi Nuhu, wa Ibrahim wa Musa, da annabi Ibrahim da annabi Musa, wa Isa bin Maryam, da annabi Isa ɗan na Maryamu. Irin alkawarin da muka yi da su shine in kowannensu yana nan a raye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a matsayin annabin ƙarshen zamani, za ka ajiye naka littafi, za ka ajiye taka shari'ar, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. An gane ko? Wannan alkawarin Allah ya yi da annabawa da manzanni, kuma sai gashi akasarinsu da babu su riski manzan Allah ba ma. Ina fatan mun gane. Amma da sun riski manzan Allah a matsayinka na annabi wani, kana cikin annabta, kana nan a raye, sai manzan Allah ya zo, to ka yi wa Allah alkawari cewa za ka ajiye taka shari'ar ka bi shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun gane ai. Wa akazna minhum mithaqan ghaliza, Allah ya ce mun riƙa daga gare su alkawari, alkawari wanda yake mai ƙarfin gaske. Ba dan komai ba, Allah ya ce liyas'ala as-sadiqina an sidqihim, dan ranar gobe alƙiyama Allah zai tambayi masu gaskiya dangane da gaskiyarsu. Duk abin da kai na gaskiya a nan gidan duniya, Allah zai tambaye ka, shin kayi ne dan Allah ko ka kayi ne dan wani? Wasu malamai suka ce as-sadiqina a nan su ne annabawan da aka aiko. Wasu malaman suka ce a'a, muminan bayi da suka yi imani da annabawan da aka aiko musu. To koma dai wanne ka fassara shi, malamai sun fassara shi da haka. Kuma kowa da kowa ma sai Allah ta'ala ya tambaye shi a ranar gobe alkiyama. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. Allah ya ce wallahi za mu tambayi waɗanda muka aiko zuwa gare su, mu kenan da aka aiko mana annabawa. Sannan wala nas'alanna al-mursalina, wallahi su ma al-mursalina, manzannin da aka aiko, su ma sai Allah ya tsiye su ya tambaye su, sun ballagar risala amla, sun isar da saƙon da aka aiko su da shi ko ku a'a sun tauye wani abu. Ina fatan mun gane. To kowa dai za a yi masa gwargwado. Shi mumini za a yi masa tambaya dangane da wato lafuza ba su sauƙi, yayin da shi kafiri shi kuma za a gallaza masa wato tambayoyin da za a yi masa ranar gobe alƙiyama. Allah ce wa adda lil kafirina azaban alima, lalle an tanadar da azaba wacce take mai raɗaɗi lil kafirina, ga kafirai ranar gobe alƙiyama. Allah ka kiyashe mu. To abin da nake gaya muku shine zai fara yanzu. Wannan kissa ta Ahzab, wato dandazon wato ƙungiyoyi da suka zo domin su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Madina da sahabbansa, shine Allah ta'ala yake gaya mana, yake tunasarwa muminai, yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah da yayi a gare ku, iz ja'atukum junudun, yayin da wata rindina ko rundunoni suka zo muku, suna nan suna nan suna nan, fa arsalna alaihim rihan, mu kuma sai muka aiko musu da wata gagarumar iska, wa junudan, da wata rindina, lam tarauha, wacce ba sa iya ganinta, su waɗancan kafirai kenan. Wannan yaƙi na Ahzab, malamai suka ce ana kiran shi da yaƙin Ahzab kamar yadda sunan surar yake ko, sannan kuma ana kiran shi da yaƙin Kandak, yaƙi na gwalalo. Abin da ya faru kuwa shine kamar haka.
Ko da ke wannan yaƙi an yi shi ne a shekara ta 5 ko ta 4, amma malamai sun yi saɓani. Zance mafi inganci, wannan yaƙi an yi shi ne a shekara ta 5 bayan hijira, kuma a wata na Shawwal. Wanne ne watan Shawwal? Na? Sallah ƙarama. Watan nawa kenan? Shawwal shine watan 10 ko? To a wannan kun ga an gama azumi, an shiga watan sallah. A wannan lokacin waɗannan rundunoni suka zo za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato a cikin garin Madina. Dalilin yaƙin shine ƙabilar Banu Nadir, ba ƙabila ce ta Yahudawa ba? Sai ya kasance sun saba alkawari da aka yi da su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A sanadiyar saba alkawarin da suka yi, Allah ta'ala ya saukar da sura guda ta tunda sun warware alkawari, to manzon Allah ma ya ɗau takobi ya yaƙe su. Ita ce ƙabilar Banu Nadir da suke cikin garin Madina. To bayan sun warware wannan alkawari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa umarni ya tashe su daga garin Madina. In ba ku manta ba, mun karanta a suratul Hashri: huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwalil hashr, ko ma zanantum an yakhruju. Bus taba tsammanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya korarsu daga gari ba. Saboda me? Wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Suna ganin dogayen gidaje da suka yi da katangunsu za su hana a zo har a cin musu, a tashe su daga garin Madina. Da haka sai suka karya alkawari tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan korarsu din da aka yi, Allah ya ce yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Suka dinga rusa wato gidaddajinsu da hannayensu da kuma taimakon wato muminai. Sai ya kasance sassaucin da aka yi musu kawai iya kayan raƙumi guda, duk dukiyarka, duk makamanka, iya kayan raƙumi guda kawai zaka iya fita da shi. Duk abin da ya haure wannan to ya zama ganima ga muminai. Wannan abin ya bakanta musu rai ƙwarai da gaske. Don haka da suka bar cikin garin Madina, sai suka tafi zuwa Ƙuraishawa, mutanen Makka kenan. Muna ganewa? Sai suka tafi wajen mutanen Makka domin su nemi haɗin kansa, a zo su haɗu su zo su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkanin wata ƙabila ma da bata shiga musulunci ba. To dama su kuma Ƙuraishawa suna jin haushin manzon Allah da sahabbansa sakamakon an lallasa su a yaƙin Badar. Mai neman kuka ne aka jefe shi da me? Kashin awaki. Da haka sai suka amince bari su ma su fito da rundunarsu su haɗu da waɗannan Yahudawa na Banu Nadir, a je a kewaye manzan Allah da sahabbansa har cikin garin Madina a lallasa su. Aka nemi haɗin kan dukkanin wata ƙabila ta Laraba wacce bata shiga cikin addinin musulunci ba. Kun ga abin yayi yawa. Da haka sai suka haɗo runduna da Yahudawan da mushrikan gaba ɗaya, sai suka taho ƙarƙashin wato jagorancin Abu Sufyan. Muna ganewa yi. Ko da suka zo sai suka zo suka kewaye Madina. Manzan Allah ya samu labarin fitowarsu, sai ya nemi shawarar sahabbansa, yaya za a yi, yaya za a yi, yaya za a yi? Sai Salmanul Farisi, kun san shi ba Farisi ne, sai ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shawara cewa su a ƙasarsu idan suna shayin abokan gaba, kewaye garinsu suke yi da gwalalu, shine rami. Na haka idan abokan gaba suka zo, sai su rasa ta inda za su hauro su shigo cikin garin. Manzo Allah ya gamsu da wannan shawara ta me? Ta Salmanul Farisi. Sai aka fito da shi kanshi manzon Allah da sauran sahabbai da dukkanin wani mai ƙarfi, aka fito aka fara haƙa rami a gefen Madina kafin su waɗancan runduna su ƙarasu. Da haka da manzan Allah bai tura, bai ce fa aje a yi ba, da shi ba aka fito ana hakan. Wanda manzan Allah yana da wato take ko suna na shugabanci da dukkanin ma'anar shugabanci. Kamata ya kamar munan ba ana sanitation ba, Duk ranar sanitation a ce kwamishina, perm sakatare, na wane ne, na ma'aikatar ilimi, duk kowa ya fito, a je a tsaftace kasuwa kaza, a je a tsaftace kwata kaza, duk sai a yi. To amma su suna gida, sai dai a bada sanarwa kawai a fito a yi tsaftar muhalli. Ana ganewa? To manzon Allah ya fito da sauran sahabbansa, suka zo suka sai da aka kewaye garin Madina kakaɓinsa da rami. Sannan manzon Allah ya koma. Abdullah bin Rawaha mawaƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana zaburar da manzon Allah, yana zaburar da me, da wato sahabban manzon Allah kada su samu rauni. Haka aka dinga haka wannan rami sai da aka kewaye Madina kakaɓinta, wanda duk mutumin da ya ce zai kawo hari wannan lokacin, dawakansu ba za su iya haura wannan ramin ba, sai dai su ta afkawa ciki. Mun gane ai. To bayan an yi wannan, manzo Allah sai ya shiga garin Madina da dukkanin wani wanda yake zai iya jihadi, sai ya fita ya koma bayan gari. Muna gane ya? Sai aka bar kenan yara yanzu su ne a cikin garin Madina da kuma me, mata, wanda su dama ba a kallafa musu jihadi ba. Da suka zo sai suka yi tiris a bayan garin Madina ta inda ya kamata su shigo wa Madina, sai suka ga an haƙa ƙaton rami. Dan suka haka sai suka yi sansani a wajen, suka koma da baya sai suka yi sansani. Hikimarsu shine ba za su da sun zauna wajen kwana 22 ko 25 suna dako, ba shiga ba fita garin Madina. Hikimarsu, mutanen garin Madina za su abinci zai ƙare, ruwan sha zai ƙare, ma'ana ko wata buƙata za ta fito da su, to duk wanda ya fito sai a kama shi a kashe. To Allah da ikonsa, Allah ya dubi zuciyar muminai tare da jagoransu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ana zaune suna wannan dako tsawon kwana 20 da wani abu. Shine Allah ta'ala yake gaya mana a wannan waje, yake ce iz ja'atukum junudun. Kun ga sun riga sun zo lokacin da rundunonin suka zo muku. To bayan sun zauna a bayan garin Madina, fa arsalna alaihim rihan, mu kuma Allah ya ce sai mu kuma muka aiko musu da me, da wato iska mai tsanani, wa junudan, da kuma wato wata runduna lam taroha, wacce ba sa iya ganin ta. Wannan wace runduna ce? Ita ce rundunar mala'iku. Mun gane ko? Sai suka zo ana tsananin wannan iska, kuma ga mala'iku sun zo za su taimaka wa manzon Allah da sahabbansa. A wannan lokacin sai Abu Sufyan sai ke cewa kai, wannan iska ta yi tsanani, iska ce mai tsananin sanyin gaske. Manzo Allah shi ko da sahabbansa suna ina? Suna can bayan gari, sun koma can arewa da Madina. Sai Allah ce wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah subhanahu wata'ala ya kasance mai gani ne dangane da abin da waɗannan mutane suke aikatawa. Muna gane ko? Sai Allah ta'ala yake cewa manzo Allah ya gaya wa mu'mine dai iz ja'ukum min fawqikum, lokacin da suka zo muku ta saman ku, wa min asfala minkum, wata runduna kuma ta zo muku ta ƙasan ku. To me ake nufi da wannan gaba ita kuma? Allah ya ce ku tuna lokacin da mushrikai da Yahudawa suka zo ta saman ku don su yaƙe ku, a gefe guda kuma ga wasu sun zo ta ƙasan ku don su yaƙe ku. To shine malamai suka ce waccan runduna da ta zo ita ce ta fito ta zo daga waje don ta yaƙi manzon Allah ko Abu Sufyan da tawagarsa. To wa min asfala minkum, wace runduna ce kuma ta zo muku ta ƙasa? To bayan Banu Nadir akwai Banu Quraiza a cikin garin Madina. Su sun yi alkawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 10 babu yaƙi, akwai zaman lafiya. To tunda manzon Allah ya fita da waɗancan sahabbai, sai wasu daga cikin Yahudawa suka saɗaɗo suka shigo cikin garin Madina. An gane? Sai suka zo suka samu wannan ƙabila ta me, ta Banu Quraiza. An gane? Suka ziga su, suka ziga su, suka ziga su domin su ma su zamto suna cikin waccan tawaga da za su yaƙi manzon Allah. Suna nufin su baro cikin garin Madina ko unguwarsu su dawo su haɗe da wannan runduna da ta zo yaƙin manzon Allah. An gane? Shi kuma shugabansu sai ke cewa ai mun riga mun yi alkawari tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zaman lafiya tsawon shekara 10, ba za mu karya alkawari ba. Mun fahimci wannan? To amma da yake ba Yahude ba Yahude ne, duk alkawarin da kai da shi sai ya saba maka. Ya dinga ziga shi, ya dinga ziga shi, kai har ya amince, har ya amince cewa su ma za su shiga wancan yaƙi.
Su kuma suna cikin ina? Suna cikin garin Madina. To kaga manzon Allah, abinda Allah yake nufi a nan, ga waccan runduna ta fito ta waje ana ƙoƙarin yakarta, sannan ga cikin gida kuma bala'i ya barke. Tunda manzon Allah da sahabbansa ba sa nan, kenan waɗannan suna da damar da za su ya galgala mata, su ya galgala yara a cikin garin Madina. Waɗancan sun zo ta sama, waɗannan kuma sun shigo ta cikin gida. Mun fahimta ko? Shine Allah yake gaya mana, iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. To a wannan lokaci da muminai suka ji labari, wa izzaqatil absaru, ku tuna lokacin da wato idaniyanku suka zazzaro, lokacin da sahabbai suka ji wannan labari cewa ga Banu Quraiza su ma sun yi mai, sun yi kawance da wancan su Abu Sufyan da sauran Yahudawa, kenan suna fargaba za a farma iyalansu a cikin garin Madina. Muna ganewa ko? Shikenan, wa izzaqatil qulubul wa izzaqatil absaru, a wannan lokacin idan sahabbai ya ciko tausayi akan wa iyalansu, wato idanuwansu suka zazzaro, wa balagatil qulubul hanajira, sannan zukata kuma suka zo har makogwaro saboda tsananin su tsoro. Wata zunnuna billahi zununa, a wannan lokacin fa sai fa munafukai na cikin wanda suke tare da manzon Allah sai fa suka dinga wa Allah mummunan zato, cewa alƙawarin da Allah ya yi musu na zai taimake su, to su fa yanzu kuma ga abin da ya faru, ga waɗancan sun zo musu ta waje, ga waɗannan kuma suna neman yaƙarsu a cikin gida. Shine wata zunnuna billahi zununa. To a wannan lokaci sai Allah ya ce hunalika ubtuliyal mu'minina, lalle a wannan lokacin fa an jarrabu mu'minai, wa zulzilu, an girgiza su zilzalan shadida, girgizawa mai tsanani, domin ga fargaba a waje, ga fargaba a cikin gida. Mun gane ko? Sai Allah ya ci gaba da cewa wa iz yaqulul munafiquna walladhina fi qulubihim maradun, a yayin nan ne fa munafukai da suke cikin tawagar manzon Allah da kuma waɗanda a zukatansu akwai wato munafurci suka dinga cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura, dama can Allah bai mana alƙawari ba sai rudi na cewa za a yaƙe mu. An gane, babu wata nasara da Allah subhanahu wataala ya alƙawarin zai bamu, tunda manzo Allah ya gaya musu cewa akwai nasara in Allah ya yarda. Sai suka fara wa Allah mummunan zato cewa ba abin da Allah ya musu alƙawari face sai rudi, sai wato me, sai gurura. A wannan lokacin, muna ji ko? To a wannan lokacin shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk da ya sabu labarin abin da ya faru a cikin garin Madina, shi ko bai yi ba. Amma su sahabbai fa idanuwansu sun zazzaro, sannan ga zukatansu suna raurawa. Manzon Allah ko yana gefe guda yana ta nafulfulinsa, bawan Allah ba abin da ya masa zafi, ya san nasara za ta zo daga wajen ubangijinsa. Idan a wannan lokacin da aka girgiza muminai idan su duk ya ciko, manzala sallallahu alaihi wa sallama idan yayi nafila raka'a biyu ya sallame, sai ya ce wa sahabbai, wane ne zai je ya leko min sirrin waɗancan runduna? Sai kowa ya shiru. Sai manzo Allah ya ba a amsa masa ba, sai ya tashi, sai ya sake nafila, ya sake kabbarawa. In ya sake kaiwa biyu, sai ya sake cewa wane ne a cikin ku zai je ya nemo mana labarin waccan runduna? Huzaifa bin Yaman ya ce wallahi dukkanin mu shiru muka yi. Ya ce ba wanda ya tanka, saboda kowa firgici ya riga ya gama ratsa shi. To da manzo Allah ya gama nafulfulinsa sai ya biyo sau, tunda yanzu ba wanda ya amsa, sai ya zo ya ce wane ne wannan? Sai ya ce wane ne. Wane ne wannan? Sai ya ce wane ne. Sai manzo Allah ya wuce. Wane ne wannan? Sai ya ce wane ne. Kowa a tsorace. Sai da aka zo kan Huzaifatul Yaman, manzo Allah yana zuwa sai ya ce wannan Huzaifatul Yaman ne? Sai ya ce eh, Huzaifa ne. Mai Huzaifa ya ce wallahi tunda naji manzo Allah ya kama sunana, ya ce to wallahi ni zan tafi in je in leko wannan abu na din, tunda umarnin manzon Allah ne. Annabiyu, jiya mun karanta, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Aka ce wa Huzaifa tashi ka je ka binciko mana halin da waccan runduna take ciki. Huzaifa ya ce wallahi ga tsananin sanyi a wannan lokacin, ga yunwa ina fama da ita, ga tsoro, abubuwa uku sun taron masa, kuma dole ya je isar da saƙon manzon Allah. Manzon Allah ya ce da shi, Huzaifa, idan ka je duk wani motsi da zai sa a gane ka kada ka yi shi.
Huzaifa ya saɗaɗa cikin dare, ya ce ga ina tafiya, ina tafiya har na shigo cikin wannan. Ya ce kafin na ƙarasa ina ganin Abu Sufyan, shugaban runduna kenan. Ya ce ina da damar da in ɗau takobi ko mashi in, saboda babu nisa tsakaninmu, in sare shi ko in kashe shi zan iya, amma sai na tuna faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya kada na ta tozoma ya ka sai na ƙyale shi. Abu Sufyan yana ya ce na ji Abu Sufyan yana cewa kai, wannan iska fa ba za ta bar mu mu abin da za mu yi ba. Huzaifa ya ce sai na saɗaɗa, na saɗaɗa, na saɗaɗa, sai na shiga cikinsu. Ba a gane ni ba tun da dare ne, kowa yana fama da bargo. Haka na saɗaɗa, na saɗaɗa, na shiga cikinsu, na je na nemi waje, kowa ya hura wuta yana jin ɗumi, ya juya wuta baya yana jin ɗumi, ma'ana kada a kawo musu farmaki. A wannan lokacin Huzaifa shi ma ya je shiga cikinsu kamar dama a cikinsu yake. Can sai ya ji Abu Sufyan yana cewa kowa ya kintsa, kowa ya kintsa, kuma kowa ya gane wane ne a kusa da shi. Kowa ya gane wane ne a kusa da shi. Haba, Huzaifa yana jin haka, kun san hikima ta mumini, yana jin Abu Sufyan ya ba da wannan shawara din, kowa yana ƙoƙarin miƙewa, sai ya carab ya kama hannun na kusa da shi, ya ce wane ne wannan? Sai ya ce masa ni ne wane dan wane. Ya ce to na gane ka. Ya maza ya tafke shi, ya ce wane ne wannan? Saboda shi Huzaifa ya san shi kaɗai ne bare a cikinsu, dan in ta kwaɓe masa a wani lokacin asirin ya bayyana, dama huwa mayyitun, ya mutu ya gama. Sai maza ya carab ya ce wane ne kusa da ni, wane ne wannan? Sai ya ce masa ni ne wane dan wane. Sai ya ce to na shaida ka. Sai ya fuska. To ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai Abu Sufyan a wannan lokacin iska ta tsananta, sanyi yayi yawa, ya fi duk tsawon kwanakin nan da aka yi. Sai Allah ya jefa tsoro a cikin zuciyar shugabansu Abu Sufyan. Nan take da iskar ta taso ta dinga ɗaukan hemominsu da suka kakkafa tana kifarwa a ƙasa. Kun ga yanzu bayan ta gama kifar da hemomi, sai su kenan za a fara cilli da su. Na haka Abu Sufyan sai Allah ya jefa tsoro a zukatansa da sauran munafukan da suke tare da shi da kafirai, sai ya maza ya ɗaura kuminsa. An gane ko? Sai ya ɗau hanya suka koma garin Makka. Na hema kamar irin ɗan buka da ake yi a haudaj, ya zan ce mata ne, ina kin san in kina kallon fina-finan irin Laraba nan da akwai wani abu da ake ɗora raƙumi, ɗan gida da ake ɗora raƙumi wanda shugaba yake shiga ciki, eh, ko kuma a zamanance yanzu mu ce kamar tanti, ko kamar tanti da za a kafa wa shugaba ya shiga ya zauna ya dinga ba da umarni, tunda shi ba zai zauna a waje kamar yadda sauran mutane za su zauna a waje ba. Kin gane ko? Ko mu ce yan bukka da za a gina, ɗan gida ne na abin da za a na tanti da za a gina wa shugaba ya zauna a ciki. Da haka iska to ta dinga ɗaukan wannan gidajen nasu na shugabannin tana bugawa da ƙasa. Abu Sufyan fa ya ga iskan nan ba ta sauƙi bace, kawai sai ya zaburi raƙuminsa, sai ya ce ku biyo ni mu tafi. Kawai sai suka koma garin Madina, wasu a ƙasa, wasu akan dawakai. A wannan lokacin Huzaifa bin al-Yaman sai ya dawo, da ya biyo su kamar zai bi su, sai ya kauce daga cikin su kamar mai kama ruwa ko makamancin haka. Sai ya saɗaɗo, ya saɗaɗo, sai ya dawo. Sai ya zo, ko san da ya zo manzon Allah bai fasa sallah ba. Ya zo yana makyarketa, yana makyarketa saboda tsananin sanyi. Manzon Allah da ya fuskance shi, yana shi kuma rufe da babban bargo nashi, kawai sai ya saki rabin bargon, sai ya jawo Huzaifa, sai ya rufe shi a cikin bargon, ya ci gaba da sallarsa. Na haka da ya gama sallah ya sallame, sai manzo Allah ya ce to menene labari ya Huzaifa? Sai ya ce ya Rasulullahi, ai sun kada rundunarsa, ai sun yi gaba, Allah ya taimake mu akan su. Kun ga wannan yaƙi ba a yi shi ba, ba a yi shi ba. Allah ya jefa tsoro a zukatansu, sun kada kayansu sun koma gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo cikin garin Madina da sauran sahabbai. To shine za mu ji kuma abin da ya faru insha Allah a cikin rago karatun namu. To shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa iz yaqulu munafiquna, tunawa al'umma ka lokacin da munafikai suke cewa wallazina fi qulubihim maradun, wato da waɗanda suke da akwai cuta ta munafurci a cikin zuciyarsu, Ma wa'adana Allah, ai Allah bai mana wani alƙawari ba, wa rasulahu, da manzansa, illa gururan, face sai rudi. Wa iz qalat da'ifatun minhum, hakan nan kuma wasu tawaga ma daga cikin waɗannan munafukai da suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya ahla yasriba, ya ku mutanen Madina, la muqama lakum, ai babu sauran zama kuma tattare da ku, tunda waɗannan mutane sun yi me, sun riga sun gudu. La muqama lakum, babu sauran zama kuma a bayan gari. Farji'u, dan haka a koma gida. Ba tare da manzo Allah ne fa yayi me ba, ya ba da umarni. Dama su a tsorace suke. Shikenan, wa yastadinu fariqun minhum an-nabiyya, wasu tawaga daga ciki suna neman izinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya kuluna, suna cewa, inna buyutana auratun, ya manzon Allah, gidajen mu fa babu kyamare, gidajen mu fa babu katanga, gidajen mu fa babu kaza, babu kaza. Suna tsoron wai waɗancan mutane kada su zagaya ta baya su je su far musu. Wa ma hiya bi aura, sai Allah ya ce ƙarya suke yi, babu wani magana katanga, babu wani magana kyaure. In yuriduna illa firara, kawai tsoro ne kawai yasa suke so su gudu su bar wannan waje, suna tsoron mutuwa ko. Walau dukilat alaihim, sai Allah yake gaya wa manzansa cewa walau dukilat alaihim, da waɗancan mutane su Abu Sufyan za su shigo irin wajen waɗannan mutane da suke wato neman umarnin manzan Allah ya ba su dama su gudu su koma gida, da za a shigo cikin garin Madina a tadda su min aqdariha, da dukkanin sasannin cikin garin Madina. Bayan an zo a ritsa mutum, sun masu ilul fitinata, a ritsa mutum cewa lalle ya ba da goyon baya ko ya koma kafirci, ya koma cikin addininsa, la'atauha, Allah ce da sun ba da haɗin kai. Dama fitowar da suka yi ba dan Allah suka fito din ba, munafikan cikin su kenan. An gane ko? La'atauha, da sun ba da haɗin kai kuma an yaƙi mutanen garin Madina. Maza Allah ta'ala ya ce to ai wa ma talabbasu, sun manta ne ko da sun ba da haɗin kai an yi yaƙin nan, su kansu fa za su zauna a cikin garin Madinan ba illa yasiran, sai zama ɗan kaɗan. Domin me? Manzo Allah ya faɗa cewa shekaran al'umma ta 60 ne au 70. To ka kai shekara 40 ko ka kai shekara 50, yanzu ka ba da haɗin kai an yaƙi musulmai, saura shekara nawa in Allah ya rubuta maka ma 70 din? Saura shekara 20. Wa ma talabbasu biha, ba za su zauna a cikin garin Madinan ba illa yasiran, sai dan lokaci dan kaɗan wanda Allah subhanahu wataala zai karɓi rayukansu. Sai Allah ya ce wa laqad kanu ahadullah, a da can fa sun wa Allah alƙawari min qablu, gabanin wannan abin ya faru, cewa la yuwalluna al-adbara, ba za su juya wa kafirai baya ba. Ma'ana in an zo za a yaƙe su, za su tsaya su zauna tare da manzon Allah, tare da muminai, domin su yaƙi abokan adawar addinin musulunci. An gane ko? Sun yi wa Allah alƙawari, wa kana ahadullahi mas'ula, shi kuma alƙawarin Allah ya kasance abin tambaya ne ranar gobe alƙiyama. Qul, okay, shine ko mun je ƙarshen shafin kenan. To shi kenan, wannan abin da Allah ya faɗa, akwai ragowar magana akan yaƙin Ahzab, a shi wannan yaƙin Ahzab din, amma a taƙaice, a dunkule, wannan shine abin da ya faru. Yaƙin Ahzab ba a yi shi ba, amma dai an kawo garin Madina hari da rundunoni daban-daban wanda sun hada da Qurayshawan Makka da kuma kabilar Banu Nadir da kabilar Banu Quraiza. An gane ko? Ana so a yaƙi manzon Allah a wannan lokaci da sahabbansa, wanda da sun samu lokaci, da sun samu dama a wannan lokacin sun shiga garin Madina yadda suka taho da rundunan nan. Shi yasa Allah ya kira wasu ma da Ahzab. Rundunoni ne ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. An gane? Dukkanin wata kabila ta Larabawa da bata shiga addinin musulunci ba, to ta biyo wannan rundunar domin a zo a yaƙi manzon Allah. A lokacin mutanen garin Madina mutum nawa ne? Ba su da yawa. Kun ga da an shiga da a wannan lokacin za a rusa musulunci, kamar yadda Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah lokacin da aka yi yaƙin Badar, gashi ba su da yawa, yake cewa ya Allah, idan ka bari aka karar da wannan rundunar taka, to shikenan ba magana addini kuma a doron ƙasa. Dan haka Allah ya ba su nasara, ya ba su dama, suka hallakar da waccan tawaga mai yawa, domin su 300 ne da nawa a yaƙin Badar din. To wannan abin ya kona wa mushrikai rai, shi yasa suka bada haɗin kai domin a zo a yaƙi manzon Allah a wannan yaƙi na gwalalo ko yaƙin Ahzab, kamar yadda sunan surar yake. Mun gane ko? To wannan shine abin da muka karanta na yau. Insha Allah in Allah ya kai mu sati na gaba, za mu dora daga inda muka tsaya insha Allah. Ba su samu nasara ba, ba kai ga yin yaƙin ba, manzon Allah ya dawo cikin gari da kuma wato sahabbansa suna masu aminci. Mun gane ai.
Malam, to su garin me, cikin garin me ya same su? Me ya sauka a cikin garin da su sahabbai suke ƙoƙarin?
Ai salo ne na yaƙi. A wai suna tsoron tunda Abu Sufyan ya kaɗa kai ya koma, fargabar su kar su je su zagaya ta wani wajen su je su cimma mata da ƙananan yara. Shi yasa sahabbai suka dinga, wasu daga cikin sahabbai, ko mu ce munafikan cikin su, suka dinga nuna damuwarsu. Amma shi manzo Allah, ba na gaya muku kawai shi na fulfulin sama ya dinga a bayan garin ba.
Malam, lokacin manya-manyan sahabban ba su
Suwa? Waye gaya miki? Ai saboda ƙarfin su, saboda ƙarfin runduna, shi yasa sahabbai suka tsorata yi. Saboda yawan mutanen da suka ji sun haɗo gangami za su zo su yaƙe su, su kuma ba su da yawa. Amma ƙarfin imani yasa ba su gudu sun ban manzon Allah ba, suka tsaya har Allah ya kawo musu mafita. To wannan shine abin da ya faru. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuskure kuma Allah ka yafe mu.